أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا حمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman halarto wannan gari namu mai albarka, babban birnin Kano, cikin jihar Kano a ƙasar Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarta malam kurakuransa da malaminsa na tauhidi Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Jagororin mu a wannan tafiya, Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Fadilati Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Fadilati Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Fadilati Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa, addinin Musulunci addinin Allah ne. Allah madaukakin sarki ce: inna hadhal qur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Na'am.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, shararriya tital, wacce in ka bi ta ka tsira. Wa yubashshirul mu'minin, haka ne, yana wa yubashshirul mu'minin, yana albishir ga masu imani, alladhina ya'maluna salihati, wanda suke aiki mai kyau wanda yake babu shirka a ciki, anna lahum ajaran kabira, cewa su suna da lada mai girma. Allah ka samu a cikinsu. Yan uwa musulmi, abin da yake amana akan maluma shine su karantar da mutane gaskiya. Duba tarin matasa da Allah ya azurta mu da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman nahiyar mu ta arewa, musamman wannan jiha ta Kano. Abin da yake wajibi a karantar da yara Alƙur'ani, a nuna musu sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba falala za ka ba ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba falala ya nuna sahabbai ba, karantar da su yayi. Misali, abubuwan da ya faru a wannan sati na ɗauke-ɗauke da aka yi, wasu su ce su je can. Maulidi da kake ganinsa, asalin maulidi, wanda ya kirkiro maulidi shine Abdullahi bin Maimuna Arrafidi Alfatimi Al-Yahudi. In ka duba littafin da Asufiya fi Mizanil Kitabi wa Sunna, ko Ahsanul Kalami fi ma ya ta'allaqu bi Sunnati wal Bid'i, ko kuma Albidaya wan Nihaya na Imamu Ibn Kasir, Abdullahi bin Maimuna shi ya fara maulidi a karni na 5. Shi kuma Abdullahi bin Maimuna Arrafidi Alfadimi, jikan jikan Abdullahi bin Saba ne. Abdullahi bin Saba kuma shi yanka Sayyidina Usman. Saboda haka Abdullahi bin Saba daga gunsa aka samo Shi'a, kuma da gunsa aka samo ɗariƙa. Saboda haka suna da alaƙa a tare. Sai sa duk wanda ka gan shi to za ka same shi a rikice, bai san addini ba. Waɗannan yara amana ne a karantar da su addini domin su gane addini, don su yi addini, don a samu zaman lafiya. Duk lokacin da baka karantar da ɗan adam addini ba, ba za ka sarrafa shi ba. Shehu Usmanu bin Fodiyo ya ce ka karantar da mutum addini sai ka sarrafa shi yadda kake so. In baka karantar da shi addini ba, sai i maka taurin kai. In kuma ya maka taurin kai, baka isa ka sarrafa shi ba. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da yake wajibi a kanmu, wajibi a kan iyayenmu, wajibi a kan malumanmu, wajibi a kan sarakuna da shugabanni, su taimaka wajen yada da'awa ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da yake ɗariƙa, ka duba wani littafi Kamusul Bid'i, wanda manya-manyan malaman duniya da suka gabata suka rasu, Allah ji kansu, wanda ya jagoranci wannan zama shine Bin Baz. Sun ba da fatawa, sai da suka kira ɗariƙar Tijjaniya ƙarara, suka ce duk wanda yake ɗariƙar Tijjaniya ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka bi shi sallah ba. Suka kira Ƙadiriya, suka gaba ɗaya a rubuce, ka samu Kamusul Bid'i. To in wani ya zo ya ce maka a yau mutum na ɗariƙa wanda yake zagin Allah, yake cewa Allah ma ya gaza.
Kuma yanzu Barhama ne zai taimaka ma Allah, Allah ije i nemi gafara gun Barhama. Jama'a, wannan musulunci ne? Wannan kafirci ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka abin da yake wajibi ga shugabanni su tsaya su ba da gudumawa wajen taimakon addinin musulunci. Wannan addini na musulunci ya shigo wannan nahiya tamu tun zamanin Sayyidina Umar. Wannan hadisi abin da gangaro kenan. Kuma Ukubatu shi ya zo da addini nan. Shehu Usman bin Fodiyo ya zo wannan yanki namu Najeriya da Nijar, ya samu musulunci. Domin da'awar Shehu Usmanu duka 1804 ne, shekaru 200 ne da wani abu. Amma musulunci ya zo nan tun shekara kusan 1000, tun zamanin Sayyidina Umar. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar Sayyidina Abubakar ya yi kalifanci shekara 2 da wata 6. Bayan ya rasu, Sayyidina Umar ya zo, sai da ya shekara 10 da wata 6 yana yi. A lokacin musulunci ya zo wannan nahiya tamu. To amma Shehu Usman ya same su maguzanci suke yi. Sai mutum ya tsaya yi bori, ya zagi Allah, ya zagi annabin Allah, ya ce kuma a yi sahu. Sai ga lallai idan aka bar mutane suka tafi lahira da wannan, to sun shiga hallaka, domin suna shirka. Menene shirka? Wani malami yana ce a shirku zahiruhu a shirku fadaru. Ya ce bal zil qismi laysal bi qabilil gufran huwa ittikazu lirrahmani niddan ayyan kana min hajarin aw insanin yad'uhu aw yarjuhu summa yakafuhu wa yuhibbuhu kama habbati dayyan. Saboda haka abin da ake nufi da shirka shine ka riki wani Allah ayyan kana ko me shi, min hajarin aw insanin, dutse ka riƙa ko mutum. Wani malami yana cewa ashirkul akbar hi ittikhadhu ghairillah. Abinda ake nufi da shirka mai girma shine ka riki wani Allah. Yace mutum ka riƙa ko aljani ka riƙa ko mala'ika ka riƙa ko me ka riƙa ba Allah ba, kana ganin zai iya baka ko zai iya kawar maka, ka bashi tasiri irin na Allah, ka yi shirka. Don Allah ya ce lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'watul haqq, kira na gaskiya iya ga Allah. Wallazina tad'una, wanda kuke kira, min dunihi, ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba su iya ansa musu da komai ba, ba su iya ansa muku da komai ba. Illa ka basidi kaffaihi ilal ma, sai ya kaman mutum ya ɗauki tafukansa ya je ya samu rijiya mai gaba 100 ya ɗora hannunsa, liyabaluga fahu, wai ruwan ya fito. Wa ma huwa bibaligi, Allah ce ba zai zo ya same ka ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, addu'an kafiri bai zama ko ba sai akan bata. Ma'ana duk wanda ka kira ba Allah ba, kake ganin zai hana ka ko zai baka ko zai riya ko zai kashe ka, wannan shirka ne. In kuma kai shirka ka ɓace. Saboda haka abin da yake wajibi akan musulmai su kama Allah, cewa wani Allah zai iya baka ko zai hana ka, wallahi tallahi ba mai wannan sai Allah. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi su kama sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine zaman su lafiya. Allah ka tausaya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.